أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da juna kan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Kamar yadda na ga an sa, wato na sa, kamar yadda mai bibiyan mu zai ga na rubuta, wato za mu yi gajeren tsokaci akan goyon baya da su Junaidu suka ba wa wannan Alkarmawi akan zagi da yi wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, shi wannan mutumi Alkarmawi ya fito ya faɗi mummunan magana akan a janibin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda wannan maganan babu wani wanda za a gaya wa mahaifinsa irin wannan maganan, wato mutum ya kasance ya ɗauki wannan magana. Ba wanda za a zo a ce ai an ga babanka a mafarki a sifar raƙumi, ya ce an mutunta mahaifinsa. A mu a ɗaiɗaikun mutane babu wani wanda zai zo ya ce maka ya ga mahaifinka a matsayin raƙumi a mafarki, wato wannan maganan ba ta ɓata masa rai ba, babu a cikinmu. To wannan Alkarmawi dama ya saba ire-iren wa'annan hayaniyan, wato ya buɗi baki ya gaya wa annabinmu irin wannan mummunan magana mai dauɗa, ya ce idan ka ga annabi a mafarki, in ka ga raƙumi, ƙatotar raƙumi a mafarki, ya ce annabi ka gani. Maganan shi ba wata tawili da za ta ɗauka, kuma shi ma bai kawo mata tawili daban ba. To amma wannan yaron mara albarkan dillalan sharri suka zauna yana ta ƙoƙarin ba wa shi wannan Alkarmawin kariya. Inda za ka san su wannan mutane ba wai suna yi don annabi ba ne, ba wai dan suna yi don ba da kariya wa annabi ba ne, suna yi ne don an taɓa shehunansu, don kuma su ziga gwamnati. Yanzu babban abin da suke ta ƙoƙarin yi shine ƙoƙarin ziga gwamnati akan Sheikh Lawan Triumph. Shi yasa duk lokacin da suka zo suna wannan zaman su na iskancin, na rashin mutuncin, sai ka ji suna cewa suna kira wa gwamna ya fito ya yi wa annabi aiki. Abin da suke nufi shine ya fito ya musu aiki. Suna kira wa gwamnan Kano ya fito ya yi wa annabi aiki. Idan ya nuna damuwansa da annabi, to fa su ma za su nuna damuwansu a gare su, za su ba shi kuri'u. Idan kuma ya yi watsi da annabi, ya ƙyale annabi, to fa siyasa da ta zo. Yanzu zin da suke ta yi wa gwamna kenan, suna ta ƙoƙarin shi gwamnan Kano ya musu aikin da su ba za su iya ba. A ƙa'ida, a ilmance, a zauna a tattauna, ba za su iya zama da Sheikh Lawan Triumph ba. Ba wani shehu daga cikin shehunan Kano da zai iya zama a buɗe littafi a yi karatu a ilmance da Sheikh Lawan Triumph a Kano, babu shi. To yanzu me ya rage musu shine su ziga gwamnati, wato ta musu aikin da su ba za su iya ba. Shi yasa kullum sun zo su dinga cewa suna kira ga Abba gwamnan Kano ya fai wa annabi aiki, ya yi wa annabi aiki. Ka ji zindiƙan shi da rashin mutunci. Ku taro ƙaryanku, ku ɗebo hayaniya, ku fake da annabi, kuma ku ce wai gwamna ya fito ya yi wa annabi aiki. Yanzu wannan maganan kun akwai adalci a ciki? Babu rashin mutunci, babu rena annabi a cikinta? Kun ɗauki annabi Muhammadu shine kaman ganuwanku da za ku taka ku haye. To mu ma muna kira wa gwamnan Kano ya ji tsoron Allah, ya tsaya ya adalci, kada ya bi maganganun wa'annan jahilai, kar ya ruɗu da maganganun waɗannan mutanen. Idan suna da ƙuri'a, mu ma muna da ƙuri'a. Idan suna da jama'a, mu ma muna da jama'a. Idan suna da baki, mu ma muna da baki. In suna cewa suna da carbi, suna da addu'a, wallahi summa billahi addu'an da take gurin wallahi tafi nasu. Tunda mu addu'a muke yi shar'iyya, Addu'a ce wanda shari'a ta zo da ita, annabi ya koyar da mu. Muna da asma'ullahi al'azam, sunayen da in an kira Allah da su sai ya amsa. Da haka idan za su tsoratar da kai akan addu'a, to mu fa addu'a mu tafi nasu dangerous. Tunda mu daga bakin annabi muka jiyo ta, kuma mun jarraba ba ɗaya ba ba biyu ba tana tafiya. Na rantse da Allah addu'ar mu tana tafiya. Da haka zancen cewa za su ma addu'a ko suna da ƙuri'a, to fa namu yafi matsala. Da haka mu abin da muke faɗa ba muna zuga gwamnatin Kano ta yi kaza, a'a, ta yi adalci. Tunda suka ce Sheikh Lawan ya yi ɓatanci wa annabi, sai a zo a zauna a danna karatunsa, sannan a ce ya buɗe ya karanta hadisan nan da ke ƙaryata su, shin da gaske ba a samu malamai da suka ƙaryata su ba, hadisai na ƙarya ne? Khalas. Idan an ya tabbatar da abin da ake zargin ki a sa kai, shikenan ya hukunta su. Gwamnati ta hukunta su, domin suna ƙoƙarin tada tashin tashina. To amma yanzu abin da suke, suna ƙoƙarin gwamnati ta musu aiki kamar yadda suka ringa yi a garin Bauchi, haka suka ringa a Bauchi, munafukai tsinannu. Duk mutanen su, duk ɓatancin da mutanen suka yi annabi, wannan daidai ne. Shi wannan jaki baka jin bugu a cikin maganganunsa, ya fito yana cewa wai ai su ga wani a cikin su yayi ɓatanci wa annabi sun mika shi wa gwamnati, ga wani sun mika shi wa gwamnati, ga wani. Ƙarya kuke, ba ku kuka mika su a gwamnati ba. Ƙarya kuke, ba ku kuka mika su a gwamnati ba. Kuma wa'ancan waɗanda kuke cewa sun yi kaza sun yi kaza, wa'annan mutanen waye a duniyan nan maganan su bai da zagin annabi ba? Ɗaya ne fa a cikin ku ya ce ko Muhammadu ya taso da kabarin sai kira garin Madina ya ce in ya zo nan sai mun tattake shi akan Inyas. Yanzu akwai wani ɗan iska da ya isa ya ce wannan ba zagin annabi ba ne, ba cin mutunci annabi ba ne? Haka ne shi Abdul Jabbar, akwai wani wanda ke kokwanton maganganunsa ba zagin annabi ba ne? Babu wani mai kokwanto. Da haka ko a cikin ku an samu wa, amma yana cewa to mu me yasa a cikin muke karewa? Ka kawo mana wanda karara ya zagi annabi ko ya ci mutunci annabi ko ya masa shagube. Babu. Sharri ne irin naku. Maganan Sheikh Lawan Triumph babu alaman zagin annabi a cikin ta, babu. Babu. Babu alaman zagin annabi. Maganganu aka kawo na ƙarya ya kore su, ya ce babu su. Ya ce kuma wannan abun ba matsayi ba ne, ba falala ba ne. ‘Ya'yan akuya ma ana haifansu da shi. ‘Ya'yan arna ma ana haifansu da shi. To me abun ya zagi annabi? Idan da misali wani abu ne da ya tabbata tabbataccen hadisi, sai ya zo ya ce a ƙarya ne. To nan ma ƙaryata hadisin dai ba zai sa a ce ya zagi annabi ba. Musamman ko su dalilai da ya dogara a kansu. To alhalin hadisai ne dukkan su rubabbu ne, ba hadisi ɗaya da ya tabbata. To amma na duk wannan abin a gurinsu shine mai kuskure, shine ya zagi annabi. Amma Alkarmawi da ya baza tumbinsa ya sake baki ya ce idan ka ƙato da raƙumi annabi ka gani, to wannan fadirin yaron ya zo yana ba shi kariya. Bari mu sanya saut ɗin shi wannan yaron mu ji abin da ke faɗa.
Wannan maganan ta Alkarmawi da kuke ta arin gizo kuna haɗawa kuna ce ayi kaza, shi fa bai ce maka in ka ga manzan Allah ka ga raƙumi, bai ce in ka ga raƙumi ka ga manzan Allah ba, bai faɗa ba. Bai ce maka raƙumi shine manzan Allah ba, wallahi bai faɗa ba.
Ya ce shi ta wannan maganan Karmawi da ake faɗa, wai bai ce idan ka ga raƙumi annabi ka gani ba, ya ce wallahi tallahi bai faɗa ba, ya rarrantse a kanta. To za mu dawo kan maganan shi nan, amma bari mu ƙara sa maganan Karmawi yan uwa, duk da jama'a da yawa an saurara, amma bari mu ƙara sanya maganan Alkarmawi sai mu ji shin akwai wannan maganan ko babu. Bari mu samo maganan, afuwan yan uwa, mu ji shin akwai maganan Alkarmawi ya ce idan ka ga raƙumi annabi ka gani ko babu. Shi wannan yaron Junaidu ya Musa ya ce har yana rantsewa ya ce Alkarmawi bai faɗi wannan magana ba. To amma bari mu ɗauko bidiyon, afuwan, a bani wasu 'yan seconds, bari in ɗauko bidiyon mu sa shi mu ji shin a cikin wannan bidiyon san ya ce idan ka ga katon raƙumi ka ga annabi ko bai faɗa ba. Shi dai wanda ya ce Alkarmawi bai faɗi wannan maganan ba. Abin da kuma ya bani mamaki shine magana ce fa wanda ta kasance mutawatira, amma sabiya da rashin tsoron Allah su wa'annan yan bid'a, sabiya da babu Allah a gabansu, in dai mutum yana cikin su ba wai annabin ba ne a gabansu, ɗarikancinsu ne da ƙungiyancinsu shine a gabansu. Idan ba haka ba, in dai da gaske annabi kuke ba wa kariya, yanda kuke ta jijiyan wuya, kuke ta sharri, kuke wato laffaka masa maganganu, kuke jefa wa Sheikh Lawan maganganu a bakinsa. Me yasa shi Alkarmawi ya faɗi wannan maganar ba ku to abin nan ba? Bal ma kariya kuke bashi. Wai har yana rantsewa yana cewa, afwan da Allah, network ne, bari zan yi ƙoƙari in buɗe in samu ne Alkarmawi. Mu ji, sai mu dawo kan shi wannan maganar yaron Junaidu da ya ce wai Alkarmawi bai ce in ka ga raƙumi ka ga annabi ba. Yanzu dan Allah wannan son zuciyansu da rashin tsoron Allah su har ya kai ga haka. Kuma a gurin irin wa'annan mutanen za ka karɓi addini? Mutumin da inkarin haƙiƙa, abin da ya kasance haƙiƙa, kusan duk wani wanda ya kasance a cikin ƙasa Najeriya Bahaushe mai jin yaren a harshen Hausa, wato ya ji wannan bidiyon. To amma wannan yaron ya fito ya ce ƙarya ne, wallahi Alkarmawi bai ce idan ka ga raƙumi ka ga annabi ba. To bari mu yi playing ɗin maganar shi Alkarmawi. Idan mun yi sai mu dawo kan maganar shi wannan, mu ji shin ya faɗi wannan maganar ko bai faɗa ba. Mutane ne ba sa tsoron Allah. Wallahi tallahi ba annabi ba ne a gaban su. Na rantse da Allah ba annabi ba ne a gaban su. In dai da annabi ne a gaban su, wallahi summa billahi, maganan da wato Sheikh Lawan Triumph ya faɗa, in dai za ku fito ku yi jijiya akan wannan maganan, to na rantse da Allah min babi aula maganan Karmawi, min babi aula maganan Mansur Kaduna. To amma wannan maganganun su duk ba su taɓa janibin annabi ba, sabila da su 'yan ɗarika ne. Su 'yan ɗarika ne. Ga maganan Karmawi.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka ga wani ƙaton raƙumi, annabi ne, yana ta tajalli.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in ka ga shehunka, ya ce annabi ka gani. Idan ka ga katar raƙumi, ya ce annabi ka gani, yana ta tajalli. To amma wannan ɗan iskan yaron maras mutunci ya ce ai Karmawi bai faɗi wannan maganan ba. Da Allah bari mu saurare shi. Yanzu kuma a gurin wannan za a karɓi addini? To me yasa yan ɗarika ba za ku koma church ba? Ku
Wannan maganan ta Alkarmawi da kuke ta arin gizo kuna haɗawa kuna ce ayi kaza. Shi fa bai ce maka in ka ga manzon Allah ka ga raƙumi, bai ce in ka ga raƙumi ka ga manzon Allah ba, bai faɗa ba. Bai ce maka raƙumi shine manzon Allah ba, wallahi bai faɗa ba. Kuma wallahi tallahi ba Sheikh Nazifi Alkarmawi ba. Wallahi ni Junaidu Hasham, mahaifina yana cikin mutanen da in an faɗi manzon Allah gigi cewa yake yayi kusan suma. Wallahi da zai yi su'ul adabi akan manzon Allah ba dan zauna inuwa ɗaya da shi ba, wallahi wallahi. Duk yanda kuka mu da su Sheikh Abdul Fatih.
To kun ji dai Kun ji dai maganansa, ya ce Alkarmawi bai ce annabi ya ga raƙumi ba, amma kuma mun sa magana Alkarmawi. Alkarmawi ya ce idan ka ƙata raƙumi, sai da ya ce ma ƙato, ba laifi mu ƙara sauraron shi.
Ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka ga wani ƙaton raƙumi, annabi ne, yana ta tajalli.
Kana mafarki ƙaton raƙumi, ya ce annabi ne, yana ta tajalli. To amma shi wannan ya ce Alkarmawi bai faɗi wannan maganan ba. Haba malam, in kai dabba ne mu dabbobi ne. Maganan da gata nan ƙarara, gata nan ƙarara, da Hausa bai faɗe ta, ba da Larabci ko da Turanci ba. To amma saboda da rashin tsoron Allah ya ce wai Karmawi bai faɗi wannan maganan ba. To mu saurare shi har ƙarshe.
Wallahi da wani zai yi magana ko da na rashin sani ne, wallahi kafin wani ya nuna masa yatsa, mu da mu nuna masa yatsa. Ba mu da jituwa da kowa akan manzon Allah. Maganan da yayi cewa yayi mafarki, ta'abirun ru'ya, ya kamata mu san menene logic irin na ta'abirun ru'ya, fassarar mafarki ya yake shi.
Jai ya ce wai shi abin da Karmawi yake nufi mafarki, ta'abirin ru'ya, fassarar mafarki. Wai ya kamata mu san me logic na ta'abirin ru'ya, wato kaman ka'idodi da tsari na fassarar mafarki. Wai a fassarar mafarki ne ya nuna masa idan ka katar raƙumi annabi ka gani. To wannan maganan ƙarya ce kuma jahilci ce. Ka kawo mana littafi ɗaya da malamai suka yi na fassarar mafarki wanda aka san sun shahara da fassarar mafarki a magabata. Ɗaya daga cikinsa da ya kawo wata ƙa'ida ya ce idan ka ga katar raƙumi annabi ka gani, ka kawo mana shi. Ka kawo mana ƙa'ida ɗaya daga cikin ƙa'idodin malaman fassarar mafarki a littafi. A littafi Wanda ta nuna cewa idan ka ga katar raƙumi annabi ka gani. Shi ai karman yana raye, in ka kare shi za ka rashi a gaban Allah. Tun da ya faɗi wannan maganan bai fito ya janye ta kuma bai fito ya mata wani tawili ba. Amma kai sauya da rashin tsoron Allah ka fito kana cewa ai bai faɗa haka ba, ai kaza ya faɗa, ai kaza yake nufi. Shi bayi da baki ne? Okay, annabin yanzu shi bai kai idan ya faɗi wata magana akan shi aka kama akwai kuskure ya fito yi bayani akai ba. Yanzu da ka Idris da kuka zo kuka masa shadi kuka juya maganansa kuka ce ya zagi annabi da ya magana nan tauhidi, bai fito sau 100 nawa ya fito yana bayani ga abin da ke nufi. To amma shi wannan matsiyacin kun ya fito yayi? Bai fito yayi ba. To amma kai yanzu kana ƙoƙarin abin nan cewa bai ce in ka ga raƙumi ka ga annabi ba. In kai dabba ne mu dabbobi ne. In baka da hankali mu ba mu da hankali. Mutane fa masu bin ku suna da hankali fa ko da ba su da ilimi. Da haka wannan kara maganan shi wannan karmai magana ce wanda ba za ta karu ba. Wallahi tallahi ba za ta karu ba. Wallahi tallahi ya zagi annabi. Na rantse da Allah kowa ya faɗi wannan maganan sawa'un a sunna yake ko a bidiya, wallahi tallahi zagin annabi. Ka ce in ka ga katar raƙumi ka ga annabi, auzu billahi. Ko babana ka ce in ka ga katar raƙumi ka ga babana, ka zage ni. Babana ka kalle ni ka ce ai kai mafarkin babana ya fito a katar raƙumi. Haba malam, me wajahu shabai tsakanin raƙumi da mutum, tsakanin raƙumi da annabi? Me wajahu shabai gurin halitta? Iyaban billah. Ka kalli kan raƙumi, ka kalli bakinsa, ka kalli haƙwaransa, ta ina za su zamo iri ɗaya da annabin Allah? Ka kalli irin rayuwansa, hatta gurin da ke gurfana mabarikil ibil, annabi Allah ya ce kar a yi sallah a gurin akwai shedanu. Gun da ke gurfana, annabi Allah ya ce tozar raƙumi akwai shedan. To kuma shi ne za a kamanta shi da annabi kuma ka ce wata Allah ya tsine wannan fassarar mafarkin. A masa wannan irin kwamancece ne kuma ka ce wai ta'abirin ru'ya ba a san logic ba, ka fito mana da logic ɗin ta'abirin ru'ya. Alhalin kuma su a aqidan su wallahi duk abin da ka gani duk munin sa a mafarki a gurin su annabi ka gani. Wannan shine ƙarshen rashin mutunci, ƙarshen cin mutuncin annabi. A aqidan su duk munin abu. Bari mu sanya magana abokin shi jaki baka jin bugu. Ina ji a cikin Ramadana ne muka masa wannan raddi. Bari ku ji abin da ke faɗa.
Al-Imam Muslim ya kawo wasu daga cikin su wanda in ka je ka duba Al-Imam Nawawi cikin Sharh Muslim ya yi tahqiqin abu. Dan suka fada sukan ce idan mutum ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mafarki wai sai ka ga Annabi a sifar da ya rayu. Wannan kalamu gairu da abin da ake fada in ka ga Annabi a mafarki a kowane irin yanayi ka ga Annabi ko mummunan yanayi, ku ji da kyau, to Annabi ka gani, sai dai kai ne illar tana jikinka ne ba tana jikin Annabi ba.
Shi wannan abokin san yake cewa idan kai mafarkin annabi ka gan shi, wai cewa sai a siffansa ne in ka gan shi, ya ce wannan kalamun ne gairi da kai. Yace ko a irin wata siffa ko a mummunan siffa ce ka ga annabi a mafarki, ya ce annabi ka gani. Gashi nan wannan abokinsa da ke baka jin bugu. Yace ko a to yanzu wannan dan iska shine zai fito ya ce maka kai makin annabi ne. Yanzu misali in na yi mafarki na ga kare ce mun shi annabi ne, shikenan na ga annabi a gurinka. In na mafarki na ga Abu Jahal ya ce mun shi annabi ne, shine na ga annabi a gurinka. Haka ma'anar shi take nufi. Bari mu ƙara saurara ku ji maganar shi da kyau.
Al-Imam Muslim ya kawo wasu daga cikin su wanda in ka je ka duba Al-Imam Nawawi cikin Sharh Muslim ya yi ta haƙiƙin abu. Dan suka fada sukan ce idan mutum ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mafarki wai sai ka ga Annabi a sifar da ya rayu. Wannan kalamu gairu da abin da ake fada in ka ga Annabi a mafarki a kowane irin yanayi ka ga Annabi ko mummunan yanayi, ku ji da kyau, to Annabi ka gani, sai dai kai ne illar tana jikinka ne ba tana jikin Annabi ba. Ka fahimci wannan da kyau.
Yace idan dai kai mafarki annabi ka gani ko a mummunan yanayi ka gan shi, shi ka gani, wai illan yana jikinka ne ba a jikin annabi ba. Da haka aqidan su ne akan cewa duk munin abi idan ka gani to annabi ka gani. Duk munin abi idan ka gani annabi ka gani. To me irin wannan aqidan, me irin wannan maganganun hauka da hayaniyan shine zai zo ce ma yana kare annabi? Na rantse da Allah ƙarya suke. Annabi yayi gabar sun yamma, ba su da alaka da annabi. Ka dube su, Yanzu rana akwai wani jahili da suka je suka yi zama a masallacin shi, kana ganin shi bai ma yi kama da kwata-kwata musulmai ba, bai yi kama da layin musulmai, ballantana ka zo malamai. Gemun na haɓan nan a askattar, wandan nan har ƙasa wa, amma kuma wannan shine wanda in ka kalle shi babu ruhin musulunci tattare da shi kwata-kwata. Wai amma kuma shi yake buɗan baki yake zagin Ahlus sunna, mu makiya annabi. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun yu'rafu al mujrimuna bisimahum. Ai mujrimi kana ganin sa a fuska zaka gane shi. Musulmi yana da sifa. Shi yasa Imamul Barbahari, wanda yana can magabata, ya mutu 303, 300 da ɗoriya tun farko farko, ya ce idza ra'aita rajulan min ahli sunnati, ya ce ka annama ra'aita rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa idza ra'aita rajulan min al munafiqina, ya ce fa ka annama ra'aita, idza ra'aita rajulan min ahli al bid'i fa ka annama ra'aita rajulan min al munafiqina. Yace idan kaga mutum cikin ahli sunna wal jama'a, ya ce kaman kaga ɗaya daga cikin sahabban annabi. Ya sifan sahabbai take? Suna da sifa ta kamala, suna da gemu saukakke, suna ɗage tufafinsu, suna shiga irin na musulunci, suna da kamala irin ta Islama. Haka kuke? Ka ga mutum matsiyaci ya kankare haɓansa, ya ɗebo wani shegen carbi ya naɗe a hannunsa, kana ganin shi kaga ba gidaje ba ƙauye. To amma wai shine masoyin annabi. Kai yanzu a irin wannan sifan kan kana ga zaka ga annabi a wannan sifan? Za a ga annabi a irin wannan sifan kan? Za a ga annabi ya tattare gemu ya naɗa carbi a hannunsa yana ta zazzara ido? Za a ga annabi a cikin irin wannan sifan? To wallahi tallahi tsarin ba wai annabi ba ne, an taɓa shehunai. Mallam Turayim ya buɗe musu aiki, ya baza musu wuta, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, ana fito da kafirci da ƙarerayi irin na Tijjani. Wannan shine matsalansa, shine matsalansu da shi. Dr. Idris lokacin da suka wannan sharin ba wai ya taɓa annabi ba ne, a yana taɓa su ra'asul jarima, yana taɓa su Lata da Uzza Tijjani da shine matsalan, shine matsalan. Ku fito ku faɗi gaskiya, kar ku sai santar da annabi. Wallahi wannan bala'i kuke jawo wa kanku, wallahi mummunan bala'i kuke jawo wa kanku. Wallahi ku siyasantar da annabi. Kun san ba taɓa annabi ku ce an taɓa, ku murɗa magana, ku juya, ku laffaka ta dan dai kawai ku cimma. Wallahi Allah ba zai bar ku ba tun a nan duniya, wallahi sai Allah ya kama ku kafin kuma a je can lahira Allah ya bambance waye masoyin annabi da mu da ku. Da haka wannan maganganu suka zauna suke ba wa ƴan uwansu kariya a fakaice. Mun gano ku munafukan banza, ba annabi ba ne a gaban ku. Wallahi sun matallahi maganan Karmawi, wallahi tallahi su'ul adab ne wa annabi, zagin annabi. Kuma wani abin bawa shi, wai sun zauna a gurin zaman su, wannan yaron a cikin su wanda ba wanda ma kai shi daƙiƙanci, dan Shehu mai karaman kuka, wai yana gyaran aya wa Shaggurumtum, wallahu la yahdil qaumal fasiqin, sai ya ce he Shaggurumtum ya ce qaumal zalimin, wai shine yana masa gyara, wai ya bata Qur'ani. Na rantse da Allah, a zaman da suka yi jiya kusan duk cikin su ba wanda ya jawo aya ɗaya daidai. 99 ayoyin da suka jawo a gurin kwaba suka ringa yi. Ba lokaci mu zauna a kai ne, da sai mu zauna ku ji. Shi wannan Junaidin zamansa kusan duk ayan da zai jawo kwaba yake. Haka shi Nasiru, haka da ke baka jin buku. Wai amma wai su ne suke cewa gurin tumo yayi kuskuren aya. Yanzu ko rasul jariman kun da kuke dangana masa Qur'ani, za ku kwatanta ya isa ya nuna wa shakka gurin tum muraja'an Qur'ani? Wallahi bai isa ba. Ko shi ra'asul jariman ku wallahi bai isa ba. Walantana ku jahilan banza, ba ku san komai ba. Wai yaron Ado wai shine yake cewa malam gurin abin nan. Kai da baki jahili baki wannan baka iya ja ba. Baki wa'annan rijal na hadisi sunan sahabbai ma bai iya karanta ba wannan. Ni a cikin su ma ban ga jaki kamar wannan ba, wallahi ban ga wanda kwakwalwansa ba ta kawo wuta kuma kamar irin shi ba. Wa ma shi ne fito yake yaran abin nan washe gurunto. In mun ga dama za mu zo mu zauna, wallahi ba lokaci ne da sai mu zo mu zauna akan ita wannan kwaban da kuka yi gabaki ɗaya na Qur'ani na cikin wannan ɗan zaman da kuka yi. Ayoyi da suka jawo da suka ɗan iya jawo a wannan darasin kusan 99 su ba ayan da suka jawo da ita ne. Da haka ba wani zancen abin nan annabi Alkarmawi ya zagi annabi, bayan da za ku kare shi. Magana ce ta rashin mutunci wanda duk wanda aka faɗa wa shehinsa ko mahaifinsa ya san an zagi mahaifinsa, an zagi shehinsa. To sai annabi ne zai da kun siyasantar da addini. Idan dai mutum yana cikin ku komi ya faɗa daidai ne, amma an baya cikin ku za ma yi ƙoƙarin laffaka masa a ce ya faɗa alhalin bai faɗa ba, ya zaga alhalin bai zaga ba.
Daga ƙarshe gwamnatin Kano suna ta ƙoƙarin ziga ki, suna ta ƙoƙarin ziga shi ki kamar haka suka yi a Bauchi, irin abin da suka yi a Bauchi kenan. Kuma inda labari ya zo mana, wallahi biyan su aka yi. Labari inda ya zo mana na Bauchi, biyan su aka yi, amma kun ci guba. Wallahi wannan kuɗin da kuka ci na sharri da kuka yi wa dakta, wallahi kun ci guba. Ko rubuta ku aje, wallahi kun ci guba. To gashi nan shi ma Kano sun dawo, biyan su aka yi ba biyan su aka yi ba, wallahi alam, ba mu sani ba. Amma dai na Bauchi tabbas akwai hanyoyi da suka zo akan cewa biya aka yi. Su rawwaje wannan fikirin cewa dakta ya zagi annabi, su yaɗa ta domin a ji daɗin kama shi, domin a ji daɗin disashe shi. Mun samu labari da hanyoyi masu yawa kan biyan su aka yi. To amma nan na Kano biyan su aka yi ba, wallahu alam, bamu da masaniya. Amma dai suna ta zuga gwamnati, munafukai, dillalan shari'an iska, matsiyata, suna ta zuga gwamnati. To mu ma muna kira wa gwamna, kai adalci. Mu ba mu ce a fifita Lawan Sheikh Lawan ba ko na abu makamancin haka, ban faɗa haka ba, cewa muka yi a yi adalci. Wannan maganan da aka nasabta ta wa annabi akan cewa an haife shi da kwalliya yi da kaciya, Sheikh Lawan Triumph korewa yake yi, to a zaunar da shi, ina ka ga aka kore? Buɗe littafi, nuna ina aka kore waɗannan abubuwan da ka zo kake korewa, nuna a mana adalci. Amma idan kai zalunci, to mu faɗan mu akan wannan aƙidan bayi da abin nan. Wannan faɗan mu akan wannan aƙidan bayi da iyaka, bayi da iyaka. Shi yasa akwai wani rubutu da na ga wani yayi, ana ce masa something as salafi. Wala rubutun ya ban mamaki, ya ban mamaki ƙwarai da gaske. Allah ya raba mu da kwaɗayi da son duniya. Wallahi rubutun ya ban mamaki. Yasa wasu fasikan yan siyasa wai su ne zai zaɓa, wai su ne zai zaɓa a matsayi kaza na kaza. Kuma a hakan wai yana dangana kansa da Dr. Idris. Ƙarya kake yi, matsiyaci. Kai ba ɗalibin Dr. Idris ba ne, baka da alaka da Dr. Idris. Shi wannan wanda ka kafe kai sunansa kake cewa shine zaka zaɓa a matsayin abin nan, a cikin matsalan Dr. Idris ba wanda ya fi cutar da Dr. Idris irin wannan mutumin. Da ka cire mai gidansa, uban gidansa, duk cabinet ɗin gwamnati ba wanda ya kai cutar da Dr. Idris. Ko lokacin da aka je gurin hakimai, wato su yi rubutu, ai wato su ba su tsaya wa dakta, yana cikin wanda da kafansa suka je suka ringa bin hakiman nan, suna tsoratar da su, suna cewa za a soke su akan kujerunsu. Amma sabila da kwaɗayi da neman duniya, wai ka fito kana cewa wani shi za ka zaɓa, kaza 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 za ka zaɓa. Ƙarya kake, kai ba ka da alaƙa da Dr. Idris. Wallahi kowane ɗan siyasa ya ci aqidan mujallayi ne, duk wanda ya taɓa, na rantse da Allah, in ana rikici a cikin kabari, har a kabari mun yi rikici da shi. Har a kabari duk wanda ya taɓa aqidan mu, in ana rikici wala sai mun yi da shi, ba wai a nan gidan duniya ba. Don haka wallahi duk ɗan siyasan da ya shiga cikin, ya goya bayan yan ɗari ko ya bi bayan su, ya shiga faɗan mu da su, sai mun tsine masa albarka, sai mun karanta asma'ullahi al'azam, sai mun tsaya, sai mun masa tsayuwan dare. Wallahi summa billahi, duk wani lakanin da ɗan bid'a yake ganin wai zai maka ka gurɓace, na rantse da Allah muna da wanda ya fi shi mu. Shi yasa taɓa mu da akai a Bauchi ba mu yafe ba, kuma har jibi muna nan muna kai ƙara gurin Allah, muna karanta asma'ullahi al'azam. Kuma wallahi wallahi wanda suka cutar da dakta, suka cutar da aqidan mu, suka goyi bayan yan bid'a, har abada ba mu ba su, da su da ƴaƴansu da jikokinsu da jama'ansu da koma waye ne ɗinsu, har abada ba wani wanda muke tare da shi, babu wani. Kuma idan za ku fasa Bauchi kuma da ita zinare, ba za ku burge mu ba. Ku busa garin Bauchi kuma da ita zinare, wala ba za ku burge mu ba. Mu addinin mu yafi mana komi, aqidan mu jallayi ne, duk wanda ya taba ta komi za mu yi tare da shi. Da haka muna kira wa shi gwamnan Kano ka mana adalci. Mu ba mu ce a kare Sheikh Lawan Triumph ko a wanke shi a ce bai da laifi ba, tunda sun kawo kara a zaunar da shi, a ce ya nuna wannan kore wanda yake. Bayan ya nuna, sai su kuma a hukunta su akan sharri da suka masa. Dan kawai ba za a ce a shikenan ya shiga, a su ma a taro su da shehunan da suka turo su ta ƙasa suka zugo su, su ma wato a ce wato a hukunta su, suna ƙoƙarin tada rikicin al'umma a cikin garin Kano. Da haka wa'annan mutanen 'yan siyasa, in ba ku yi hankali da su, wallahi za su kai ku su baro ku, za su kai ku su baro ku. Wallahi duk wanda ya taɓa aƙidan mu, in muka tsine masa, wallahi sai ta bi shi. Wallahi summa billahi, Duk wanda ya taɓa wannan aƙida ta mu, in muka yi mummuna addu'a, wallahi tallahi Allah sai ya ji, sai ta kama shi, wallahi summa billahi. Kuma ni na faɗa, ku rubuta ku aji. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Na ga kar ku biyo wa'annan matsafa 'yan iskan garin. Idan da akwai na ba za su yada sun mana yinda suke kiyayyen mu da gaba da mu da kin malaman mu, na rantse da Allah da suna da wani kurumboto da za su iya mana sai sun mana. Alhalin mun fi ƙarfin su wallahi, mun fi ƙarfin ku wallahi. Ba wani abu da za ku iya kama mu wallahi, babu wallahi. La yusibana illa ma kataballahu lana. Shi yasa na waye gari ne azkar ina da ƙarfi nake ta ƙasa na sa Allah ya kare. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana addinin mu, Allah ya sa kar mu siyasantar da annabi, Allah ka sa kar mu siyasantar da annabi, Allah ka sa kar mu shari'a wani dan wai muna da saɓani da shi. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.